أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أنواع مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، بركة مدى سافية na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa, littafi mai taken Kitabu Akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, littafi da ke magana akan ɗabi'un manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. A wancan sati mun tsaya a bayanai wanda malam ya kawo akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'unsa yake tare da mutane, da yadda manzon Allah wato yake kwadaitar da mutane wajen su bi Allah su kuma yi biyayya wa iyayensu. So insha Allah ta'ala a yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah ya mana jagoranci, Allah ya samu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allah kuma ka wadata mu da faɗin daidai da aikata daidai. Allah ka sa duk abin da zai fito daga bakinmu, Allah ka sa ya zamo gaskiya ne. Allah ka raba mu da son gamsar da mutane, ka ɗaura mu akan daidai. Mun tsaya a shafi na 12 a bugu irin wannan, da littafi ne na Abdullahi bin Muhammad bin Usman bin Fodi rahimahullah, kanin Usman bin Fodi kenan. Za mu tashi inda malam yake magana, ya ce wa yamna utanajisnani duna thalith. Malam ya ce wa yamna utanajisnani duna thalith. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana ganawa da mutum biyu su ware kansu su gana ba tare da cikon na uku ba. Fa inna zalika yahzunuhu, domin haka zai bakanta rai ma wanda yake shi cikon na uku ne. Ɗabi'a ne wanda manzon Allah ya hada, kuna zano kuku uku, sai ka ja mutum da ya kace masa da Allah zo mu yi magana mana, ina da magana da kai. Sai ka ce wa wai kai haƙuri. Manzon Allah ya hana wannan. Sai dai idan ku huɗu ne zaka jawo ɗayan, sai ka bar su su biyu su hira, ku ja gefe ka ce za ku yi magana. Amma idan ku uku ne, duk sirrin da zaka yi ka hakura, ko kuma ka yi taɗin a wajen. Ina fata an gane wannan kenan. Fa inna zalika yahzunuhu, domin haka zai ɓata rai, zai sa kunci wa dan uwanka musulmi abokinka.
Wannan ba ɗabi'an musulunci ba ne, wanda yawa daga cikin mutane suna yin sa, ya kamata mu gyara. Wa kana Ibn Umar idza kana inda huthnani, Ibn Umar Allah ya ƙara masa yadda ya kasance, Abdullah Ibn Umar kenan, ya kasance idan yana in suna zaune su biyu, waja'a thalisun, sai mutum na uku ya zo, yushawiruhu, yana so yayi shawara da shi an shay'in akan wani abu, ya kulu, yakan ce masa, yakan ce lirrajulaini, yakan ce wa mutum biyu ɗin nan, ista'khira shay'an, yakan ce ku dan jira kaɗan. Ba zai yi kana neman shawara a waje na mu ware mu bar mutum ɗaya ba, to ka jira. Wa idza kana indahu wahidun, idan mutum ɗaya ne yake tare da shi, ya tulubu lahu thaniyan, yakan nema masa mutum na biyu, ya ce aje a kirawa da su zauna tare da wani, bari mu yi magana da wani. Amma ba ya yarda ya tsallake ya bashi shi kadai, saboda manzo Allah ya hana. Ina fata an gane. Ku duba ku ga yadda sahabban annabi suke da tsananin biyayya wajen bin wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta yushawira dakhil, ya ce domin ya samu dama yayi shawara da wanda ya zo ko wanda ya shigo inda suke zaune. To wannan ɗabi'an manzon Allah ne, kuma cikin abubuwan da ake da bukatan a karanta mana kenan akan wa? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Qur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kaga Qur'ani ya ce hakika a cikin manzon Allah akwai uswa, abun koyi, hasana, wanda yake mai kyau. Me ake nufi da laqad kana lakum fi rasulillahi? Abun nufi a cikin rayuwar manzon Allah, cikin dariyarsa, cikin tafiyarsa, cikin zamansa da mutane, cikin komi nashi, akwai abun koyi a wajen ku. Amma waye wanda yake yin koyin? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, sai wanda yake fatan ya hadu da Allah lami lafiya, yake fatan ya mene, ya zauna lafiya a rayuwarsa, yake fatan ya samu aljanna, shine yake ganin manzon Allah abun koyi ne a wajensa. Shi yasa mu muke faɗa, muke sake faɗa, duk abin da annabi ya zo, wallahi tallahi ya ishe mu. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi, to ya ishe mu wannan abu. Babu ragi ba ƙari. Yawa, babu ragi ba ƙari. Dole za mu yi haƙuri mu ɗauki wannan abu. Wannan magana da malam yayi, magana ne wanda yake ingantacce, kuma hadisai ingantattu sun inganta shi. Idan ka duba Sahihul Bukhari daga Abdullahi ibn Mas'ud, ya rawaito hadisi da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza kuntum salasa, idan kuka kasance kuku uku ne, riwaya Imam Muslim ya ce idan kuka kasance kuku uku ne, fala yatanajathnani, kada mutum biyu su ware su ce za su je su mene, su je za su je su gana da mutum biyu su bar mutum ɗaya, duna sahibihima, ba tare da dan uwansu ba, fa inna zalika yahzunuhu, ya ce domin manzo Allah ya ce hakan zai mene, zai bata mana wannan mutum ɗayan rai. Kaji wannan hadisin ya tabbata cikin Sahih Muslim, kuma hadisi ne daga Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi Ibn Umar, riwayar da shi wato ainihin Abdullahi ibn Fodi ya kawo kenan. Abdullahi Ibn Umar ya rawaito daga Imam al-Bukhari wato ainihin rahimahullah. Imam al-Bukhari ya ce fa an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kuntum salasa, idan kun kasance ku uku ne, fala yatanajasna duna salis, kada ɗayan ku ya zaga zai je ya mene, zai je ya tattauna da mutum ɗaya ya bar ɗaya, baya halatta. Saboda haka hakura da tattaunawa sai an sama masa abokin zama. Wannan shine koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ji wannan? Kazalika Imam Ahmad ya rawaito hadisi wanda yake ishara akan wannan hadisi. Imam Ahmad bin Hanbal ya fi fito da abin fili matuƙa sosai akan hani mai girma. Yace idza kuntum salasa fala yatanajasnani duna thalith, idan kuka kasance ku uku ne, kada biyu su ware kansu ce za su gana da mutum da kansu, illa bi iznihi, sai da izinin wannan mutum ɗayan. Idan ya zama da magana ne mai muhimmanci, sai ya ba da izini ya ce a ku je ku yi maganan ku, fa inna zalika yahzunuhu, wannan babu laifin ya ba da izini, amma in bai ba da izini ba hakan zai cutar da shi, ta bai halatta ba, sai dai hakura da tattaunawa sai kun samu kanku ku biyu. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin.
Ya sake faɗa wata ruwa ya ce iza kuntum salasa fala yatanajasnani duna sahibihima. Idan ku uku ne, kada ɗayan ku biyu su ware su ce da su gana ba tare da wato ainihin na ukun nan na ciki ba, hatta yakhtalitu bin nas, su bari har sai sun cakuɗa da mutane, mutane sun yawa sai su zare kansu su biyu. Fa inna zalika yahzunuhu, domin hakan zai cutar da wannan mutum ɗaya. Saboda haka kun ga karantarwar Annabi Muhammad shine mene? A nisanci wannan halin, ba hali ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lokacin da wato ainihin aka samu irin wannan, to abin da ya kamata shine ka ji tsoron Allah, kar ka ware dan uwanka ka ce zaka gaisa tare da shi har sai wato ainihin ka nemi izini. An ji wannan? Yana cikin kuma ɗabi'a ɗin kamar yadda muka karanta a baya wanda manzo Allah ya hana, shine mutum ya wayi gari wato ainihin suna tare tare da ɗan uwansa, sai a wayi gari ɗan uwansa sai ya tashi a wajen zama, sai ka zo ka zauna a wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana, hadisi ingantacce ya ce idza qama ahadukum min maqamihi fa huwa ahaqqu bihi. Idan ɗayan ku ya tashi a wajen zamansa to shi yafi cancanta da wajen zaman idan ya tashi. Saboda ba ɗabi'a ba ne na musulunci lokacin da mutum ya tashi a wajen zama, yana tashi ya ka zauna, sai ka ce wa talaka bai tashin talaka ko? To ba ɗabi'an Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam, ya hana. An ji wannan? So yana abubuwan su ne abin da ya kamata a koya wa al'umma su iya, ba wai su koyi yawon zagagari da yawon iya shege a cikin gari ba, ba su san Allah ba, ba san Annabi ba. Allah ya kyauta, Allah kuma ya shiryar da mu. Malik ya ce wa kana alaihi salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yanha anil qiyam lid-dakhil. Manzon Allah ya hana a miƙe ma mutumin da ya shigo. To nan ne fa an zo wajen. An zo wajen da halin da wasu malamai ma, malamai 'yan sari aikin su ne wannan. Malamai 'yan kasuwa, 'yan kasuwanci da addini aikin su ne wannan. Suna zaune, mai kuɗi ko mai mulki yana shigowa sai su miƙe up. To bari ka ji yadda abin yake. Malam ya ce wa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu, kada ku dinga miƙewa idan kun ga mutum, saboda yana son wannan miƙewa din. Kada ku kuskura ku miƙe idan kun ga mutum. Kama ya qumul a'ajib, manzo Allah ya ce kamar yadda waɗanda ba larabawa ba suke miƙewa, baƙaƙe da mene da sauran indiyawa da sauransu. Yu'azzimu ba'dhum ba'da, wai suna girmama kansu akan sashi, sashin suna girmama sashi. Manzo Allah ya hana. Ba sunna ba ne mutum ya zo ka tashi ka miƙe masa domin ka girmama shi, ka ƙara masa girman kai. Kuma hali ne da ya kamata malamai su ya ci fi cancanta su hana wannan abu. Za mu karanta duk wani abin da suke makalewa da shi, za mu karanta shi, za ku ji. Yawa ka hana. Yau an wayi gari malamai cikin malaman ƙungiya da malamai wasu malamai na mene na sunna, zaka ga ana girmama su girmama wanda ya wuce me, wallahi tallahi yana dab da ya koma irin girmamawan muridai. Kuma ba za ka taka mutum mulki ba. Kana malami, ka fito daga gida an riko jakanka, ka fito daga gida an shimfiɗa ma kafin zuwa kan jikin motanka, ka fito daga gida motan an zo an buɗe, ka shiga an rufe. Haba malam, haba malam, ka ji tsoron Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka yake gudanar da rayuwarsa? Ka gaya mun meye bambancin ka da malaman mene, da malaman dariƙa? Aina tawadu, aina tawadu, ina tawadu ɗinka yake? Malami ne fa na gani, malami ne na gani, ina gani a social media kuwa za ku gani. Ya fito daga masallaci ne wai sai da aka shimfiɗa kafin zuwa jikin motarsa. Kaji sai ka ce shugaban majalisar ɗinkin duniya. Malami an ɗauki rawanin bala'i an ɗaura muku. Ka fito daga gida ana shutin ɗinka, ana ga malam ya fito, kana baza babban riga, malam na watsa capacity. Shi fa wannan capacity fa masifa ne malam. Wallahi wannan capacity da kake kallo idan bai yi lijabi wa malamai ya kai su wuta ban ba sai ya tara ba. Fitinan al'umman da ya gabata, malaman da suka gabata, fitinan al'umman malaman da suka gabata, malaman da suka yi zamani da Annabi Musa shine rashin tsoron Allah. Watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha Fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-gawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Misalin wancan malamin rashin tsoron Allah ne ya kai shi Bal'ama bin Bahur. Misalin malaman da suka wuce dan baya kaɗan kwaɗayi, cin sadaka, rashin sana'a. To ka san fitinan wannan al'umma malaman wannan zamanin, fitinan wannan al'umman malaman wannan zamanin, fitinan su a jikin riga da mota yake. Ka je ka duba hiran da aka yi da Sheikh Malam Sambo Rigachikun tare da wa? Tare da Sunusi, a okay, Sule Lamido, tsohon gwamnan Jigawa. Ka je ka ji hiran da suka yi. Ko ka san Sule Lamido ya gama tsayarwa malaman Najeriya hujja? Akwai wani magana da ya faɗa wanda yana ga su malaman mahalama su hankalta ba. Yace an wayi gari yau 'yan siyasa sun daina wahalar da kansu wajen kamfen, malamai ne suke tallata su. Kuma ka duba ka gani, ko ka san kai wani mataki a ƙasar nan yanzu malami zai zo ya zauna akan kujera da littafi a gabansa, karatu yake amma ba Allah yake karewa ba, wani dan siyasa yake karewa da kujeransa. Lokacin da ake zagin Allah, ake cin mutuncin Allah, ake haɗa Allah da manzon Allah a matsayin abokan bauta ne duka. Wallahi a lokacin shi damuwarsa kawai sanatan da yake mara masa baya, ya ga aikinsa ya fita normal, shi ne matsalarsa. Amma ba magana bai ba, ba maganan yaya za a yi mutane su fuskanci Allah ba. Kuma littafin ne a gaban shi, amma muradan wani reps yake karewa, muradan gwamna yake karewa, tallata dan gwamna yake so yayi, tallata gwamna yake so yayi. To wannan na ɗaya daga cikin fitinan malaman wannan zamanin. Allah ya jarabce su. Kaga wannan magana nashi, wallahi abu ne da ya kamata malaman ƙasar nan su tsaya su duba, su kalla, su hanga. Cewa yi ya ce an wayi gari abin da malaman ƙasar nan su suke kamfar wa 'yan siyasa, 'yan siyasa sun huta su. Yace an wayi gari malamai sun koma gasa da suke wajen sa riguna sun fita a babin mene, a babin karatu, sun koma suna gasar riguna tsakanin su da wa, su da 'yan siyasa. Kuma wal aslu sahih, abin da yake daidai a daidai lokacin da yake magana shi fa rigansa babu aiki, amma rigan malamin da yake magana da shi daga sama har ƙasa ta baya daga gaba duka aiki ne. Riga da irin nasara kai, riga da irin nasara kai. An kai ma matakin Sheikh Mahmud Gumi ya rasu gaba ɗaya fa rigunansa uku da yake magana. Amma yau malamai idan aka ce maka yau za a fara tafsiri, malami bayi da kuɗin riga, to yana gaya maka wannan tafsirin za ta iya fara tangarɗa. A sanadin bayi da ɗinki yana iya fasa tafsirin nan ba ku yi ba. Bayi da rigar sawa, wai kowane rana day one da wankanta sai kaga an zo an saka day one. Wanda fa shi ne makarantar ya koma day one, hulanta daban, riganta daban, zobenta daban. Kai akwai malamin da duka hannuwan zobe ne, kuma yana karatun yana dagawa haka, zoben 200,000 a nan da 200,000 a nan, da agogo na nawa, na 300,000. Iya yatsunsa kawai sun fi half million. Wai mene? Wai suna gwada wa 'yan siyasa wai idan baka yi haka ba ai maganan ka baya tasiri. Wallahi ƙarya ne. Yawa, wallahi Allah madaukakin sarki shi yake daga maganan ka. Shi yasa ni nake faɗan, kaga wannan shegiyar fikirar mentality da take yawo a cikin kwakwalan mutane, magana cewa wai ko da Allah zai turo wani annabi wa mai kuɗi ne, wallahi ni wannan abu ina faɗa da shi kuma raina Allah ne. Kai zaka gaya wa Allah wa zai turo? Kuma akwai annabi ne bayan annabi Muhammad? Wannan maganar shirka ce, wallahi shirka ce, kuma kafirci ne. Kuma wannan magana tana cikin maganar da ta lalata malaman wannan zamanin. Suna nan suna ganin wai cewa wai ai daga cikin mu'ujizozin wannan zamanin kuɗi ne. Allah ya sawaki. Wai malami na ganin cewa wai inda Allah ma zai turo wani annabi, wai mai kuɗi zai turo. Wai yana ganin shi da bayi da kuɗi kamar ya rako mutane ne. To ka je ka ta ganin kai ka rako mutane ne. Wallahi kuɗi abun banza ne, duniya abun banza ce. Mu wallahi ba abin da muke ɗaukar ta matsayin abin nan. Kai wallahi ko Allah ya ba mu duniya da abin da yake cikin ta, mu ba ma neman komi a jikin kuɗi da ya wuce mu yi gidan shiga, mu gina inda al'umma za su amfana da karantarwa. Daga nan ni ban ga amfanin kuɗi a duniya ba. Wallahi ba ta da amfani daga nan. Ba wani amfani da take da shi. Sai me? Yawa.
Ka je ka zauna da masu kuɗin ka ji. Ka je ka zauna da su ka ji. Allah ya baka ilimi, ya baka saninsa, amma kana ganin wai bai ma gata ba. Tir wallahi. Har yanzu kana ganin Allah bai ma gata ba. An yi asara. Wala an yi asara malam. A wayi gari wai dan siyasa shi ne ya koma yana nasiha wa malami akan kakalan tafiyar da kuke ya kamata ku gyara, a lokacin da malami ne ya kamata ya wannan nasiha amma bai da bakin fada. Bai da bakin fada. Malamin nan fa yana zaune gaban dan siyasa da daɗi daɗi yake yi. Wallahi daɗi daɗi yake da ce a'a to ai ranka ya daɗe kaza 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 kaza, wallahi daɗi daɗi yake yi. Malami na daɗi daɗi gaban dan siyasa. Dan siyasa ne fa da idan ya ji an ce masa ga malami ya tunkaro office ɗinsa, hankalinsa ne dubu ya tashi. Yanzu haka suke? Saboda sun riga sun san kun watsar da kanku, kun zamo ƴan kwaram, ƴan raraka, ƴan sai da addini. Shine kuna raraka tsakanin office ɗinsu. A lalace. Wallahi irin wannan abun malam shi yake wargaza addini. Ka samu malamai makwaɗaita, malamai mayunwata, mayunwata waɗanda su damuwansu cikinsu, al'auransu, su yi aure su ci, shikenan, su yi aure su ci abinci, iya matsalarsu a da yake karewa. To wannan shine matsalar daga cikin kes ɗin wannan al'umma, sharrinta akwai malaman cikinta wallahi malam, wallahi akwai malaman cikinta. Shi yasa idan suka gyaru to insha Allah ta'ala ana sa tsammanin al'umma za ta iya gyaruwa. Wama afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suka bata addini malam irin munanan malamai ƴan sari masu sai da addini, wanda suka mai da addini a matsayin kasuwanci a wajensu, daga su kuma saiwa sai miyagun shugabanni. Wallahi kai zauna ya saka malamin nan a gaba ya masa tatas na nasiha, koma ka je ka gani. Yawa, to wannan shine halin da ake ciki. Saboda haka malamai su ɗau hannu, su ɗau hannu. In ba su ɗau hannu ba akwai ranar kuka. Allah ya sawake. Wannan kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun kasance suna girmama sunansu akan junansu. Wale ya zo a tashi masa ba addini ba ne. Sai ya ce wa qala rajulun li Muawiya, wani mutum ya ce wa Muawiya radiyallahu an, fa amarahu bil julusi. Wani mutumi ya ga Muawiya ya zo kawai sai ya tashi. Kaga Muawiya shugaban kasa ne. Fa amarahu bil julusi, sai masa umarni da ka zauna. Wa qala, ya ce masa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man ahabba ay yatamathala lahu an-nas, duk wanda yake so mutane su girmama shi kiyaman da tsayuwansu, yana son abun a cikin zuciyarsa sai an tashi an girmama shi. In ba a tashi ba zai ce dan me yasa ba ku tashi ba, ya ba ku tashi ba. Manzo Allah ce falyatabawwa maq'adahu fin nari, to ya nemi mazaunin sa a wuta. Ya nemi mazaunin sa a mene? A wuta. Ka ji abu? Hadisi ne fa ingantacce malam, hadisi ne ingantacce. To wannan hadisin hadisi ne wanda Muawiya bin Abi Sufyan ya rawaito hadisin. Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin a hadisi na 5229. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisin hadisi na 2740 55. Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad hadisi na 1000, wato ainihin hadisi kana 168 da 30 ya rawaito hadisin. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba ay yatamassala lahu an-nas qiyaman, duk wanda yake so idan mutane sun gan shi su riƙe masa dan su girmama shi dan girman kai, fale tabawwa maqadahu fin nari, to ya nemi makomansa a wuta. Kaji? Nemi makomansa a wuta. Da wanda yasa malamai suke cewa bayanin da yake ƙarƙashin wannan suka ce harisal islamu ala salahil qalbi was sarirati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kwadaitar a musulunci wajen gyaran zuciyar mutane da sanya wa mutane farin ciki. Walibtiadi an kulli sababin yuwassilu lil kibr. Musulunci ya tsawatar akan dukkanin wani ɗabi'a da zai kai ka zuwa ga girman kai. Wa fi hadha alhadith, wannan hadisi yaqulu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu yana faɗa man sarrahu ay yatamassala lahu ar-rijalu qiyaman, duk wanda yake faranta masa rai idan ya zo waje mutane su tashi masa, Ai man a'jabahu ay yaquma rijalu lahu idza ra'awhu, idan mutane suka gan shi su miƙe mishi. Faqila ayyaqifu bayna yadayhi, su tsaya a gaban sa, li khidmati, domin masa hidima, wa ta'zimihi, da girmama shi. Wakila wasu ka ce a ayyaqifu li ta'zimihi, su miƙe domin girmama shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa tabawwa maqadahu bin nari, ya nemi mazaunansa a wuta, wal yasta'idda, ya shirya wa shiga wuta, li yudkhila makanahu fi nari jahannam wa manzilihi fiha, domin ya shirya wa shiga cikin gidansa na wuta da mazauninsa. Wa hazal wa'idu, malai ya ce wannan azaba fi man arada hazal fi'il, an ajiye shi ne ma wanda ya nufin aikata wannan aiki. Wa huwa mutakabbirun fujurun bizalik, wanda ya kasance domin girman kai da kuma fajirci. Amma yau malam kana gani ko sati biyu bai wuce ba, akwai wani jagora daga cikin jagororin ƙungiya, shugaban ƙasa ne ya shigo, kawai sai ya tashi but ya miƙe, ta miƙe zumbur. Shugaban ƙasan nan musulmi a gwamnatin muslim muslim ticket, me yasa ba za ku gaya masa gaskiya ba? Idan kowa zai yi, ai ku ba jahilai ba ne, ko ba haka ba? Ko ba jahilai ba ne? Yawa. Kuma duk girmansa ya kai kiman annabi? Bai kai ba. To amma me yasa annabi ya hana? Shi manzon Allah ba ya da masa haka. Me yasa ku ba za ku karantar da wannan wa al'umma ba su gane? Kuma me yasa ku ma kuke so a dinga muku? Bi haisu in qama lahu nas radiya, ta hanyar da idan mutane suka miƙe masa mutum zai ji ya ji daɗi. Wa in lam yaqumu, idan mutane ba su miƙe masa ba, gadiba alaihim, sai ya fushi a kansu. To wannan har malaman makaranta sun shiga. Malam a makaranta na boko, malaman boko ku ji tsoron Allah. Addinin mu abin da ya bayar shine idan ka shigo aji a gaishe ka, bai ce a tashi maka ba. Na'am principal, bai ce a tashi maka ba, haka karantarwan yake. Saboda haka gyara ne mu ma sai mun yi. Saboda haka wajibi ne makarantunmu, principal ku yi umarni, idan aka zo duk wani malami idan ɗalibi ya shigo aji ya gaishe shi good morning, ba sai ya miƙe ba. Dan manzo Allah ya hana, ba karantarwan annabi ba ne. A gaishe ka good morning sir, shikenan. Good morning auntie, good morning teacher, daga nan a zauna. Ba a ce in ka zo sai ya tashi ba good morning sir, a'a. Waye ce ya tashi ma? Annabi ya hana. Annabi abin da ya ce shine a gaishe ka a zaune. Idan kuma ka kuskura dan yara ba su tashi ba, ranka ya ɓaci har ka ɗauki bulala kaza da wani, to ka saba wa annabi, da kuma ka je gaban Allah. Manzon Allah ya ce ka shirya wa kanka mazauni a wuta. Mazauninka na nan a wuta, an ajiye maka shi. An ji wannan? Wannan fa ba rabi ba ne, karantarwan annabinmu ne. To shi yasa abin da mutane ko da yaushe nake faɗa, mutane ba su san me ake kira da suna karantarwan sunna ba. Karantarwan sunna tana kusa ba kowa ne, babu wanda take bari, saboda gyara ne wanda mu ma kanmu muna cokalan kanmu muna gyara. Haka yake, haka yake. Yawa, kun ji wannan? Saboda haka sai a yi ƙoƙari malaman makaranta, a yi ƙoƙari a gyara, a ji tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce idan mutum ransa ya ɓaci saboda ba a tashi masa ba, to yayi fusa, ya saba wa Allah kuma ya nemi masa a wuta. Kaji wannan? Wa amma in qamu min tilqa'i anfusihim, amma idan mutane ne suka tashi dan kansu sun ganka, ka gane akwai banci tsakanin ka shigo waje a tashi maka da ka shigo aje a tarere ka. Ka shigo aje a tarere ka ba laifi ba ne, manzo Allah bai hana ba. Kamar misali mutum ne ya zo wajen ku, sai kuka tashi kuka je kuka mene, kuka tarye shi, kuka zo da shi, kuka gwada masa wajen zaman sa ya zauna, wannan babu laifi akai. Ana magana ne akan cewa mutum ya zo, yana zuwa kawai sai ku tashi zumbur, kowa ya tsatsaya. Manzo Allah ya hana wannan. An fahimci wannan magana? Wannan manzo Allah ya hana. Amma ka tashi ka je ka tarere mutum fa, wannan babu laifi akai. Kun fahimci karatun? Wannan kenan. Malam ya ce duk wanda mutum ya tashi masa dan kansa fala yadkhulu fil wa'idi. Suka ce to wasu malamai suna cewa mutum ba zai shiga cikin wannan mene ba, wannan azaban ba.
Kai baka ce masa ya tashi ba, kawai sai ya tashi dan kansa. Kuma idan ba a tashi makan ba baka jin haushi, to baka cikin azaban, sai dai a ce ka saba wa sunnan annabi kawai, amma ba za ka samu azaban ba. Sai ka masa nasiha kan ya bari. Ka qiyamir rajuli lil alimi wal Hakim, kaman mutum ya miƙe wa malami idan ya gan shi, wal hakimi da kuma mai mene mai mulki, sai ka gan shi yana zuwa sai ka tashi ka je ka tarere shi, ko ka tashi ka je ku gaisa, wannan babu laifi akai. Wal qiyami lit ta'dib, da kuma tashin da ake yi domin wato ainihin girmama mutum, domin mene, domin ladabi wa mutum, a tashi aje a tarereye shi. Su wayannan malaman suka ce su suna ganin ba laifi. To amma sai ka tambaya, annabi da ya hana a tashi masa nan, shin wani irin tashi ne ake mene, wani irin tashi shi ake masa? Wai sahabbai suna tashi masa saboda menene mala? Ka ce mun saboda girmamawa, ka ce mun saboda ladabi, ko ba haka ba? To me yasa ya hana? Me yasa ya hana? Saboda ka shi yasa ni wannan fahimtar da malaman suke da shi ni ba da tare da shi. Yawa, ai dama annabi ya hana a miƙe masa ne, ai su ma suna miƙe masa ne saboda ladabi, suna miƙe masa ne saboda mene? Saboda girmamawa. Sai suka ce fa kullu hadha wa nahwuhu laysa dakhilan bi hadha alwa'id. Irin wannan idan mutum an masa baya cikin wannan zunubi. Wakila suka ce bal annahyu amun duna itibari tilkal qarina. Malaman da suka ce a'a, wannan hanin hani ne na bai ɗaya ba tare da dubi da wannan qarina da malamai suke ta kawo na kwana ba. Ni kuma fahimta ta kenan, kawai manzo Allah ya hana a masa kuma ba a mishi, magana ya kare. Amma ka zo ka ce a ana tashin ne ba dan girman kai ba, a dan ladabi ne, a dan wane ne. Shi manzo Allah dan me yake tashi masa? Ba dan ladabi ba ne? To me yasa ya hana? Ya hana ne saboda gudun girman kai da tawadu irin nashi. Kai a matsayinka na malami, kai fi cancanta ka ɗaukaka wannan mene, wannan sunnan, ka ɗaukaka ta ka kai ta gaba. An fahimci maganar?
Gaskiya an ga wata wannan.
Na'am.
Lalle ka daman bayanin da ya kamata a ce malamin ka wannan.
Na'am.
Saboda shi maza sa yana personally shi ka masa.
Na'am. Eh.
Saboda yanayin, saboda shi abin koyi ne gaba ɗaya.
Sosai.
Da kuma naman lalle waɗansu kuma suna fakewa da wannan ɗin, sukan so irin wannan wanda in ba ka masu ba su kuma.
In ba a musu ba kuma rai zai ɓaci. Kai idan ka kasa mutane malam yanzu da sarakunanmu da sauran abin nan, kaso 70 a cikinsu ko 80 in baka musu baransu na ɓaci. Haka ne malam ko ba haka ba ne? To a sarakai kama me da a sa maka? Dorina da a sa maka.
Kamar na ji a karatun dokta a yanzu Allah ji kai shi kwanan baya a yi shi sun je Sokoto gidan fadar sultan.
Na'am. Ba da sultan haka.
Yes, ya shigo amma shi bai tashi ba.
Bai miƙe masa ba. Haka ne.
Ya bashi.
Na'am.
Ran sarki ya bashi a lokacin ko kusa a lokacin ya yi masa bayani sosai.
Na'am. Na'am.
Shi a koyarwa shi annabi ne ya hana.
Sosai.
A nan dai
Kuma a lokacin ya fahimta yi.
ya fahimta tabbas ba.
Sosai. To amma ka san inda yanzu za ku je wani taro a zo irin wannan tashin, wani ya zo a tashi kai baka tashi ba, ko ka san malaman su da su malaman sari su da su fara adiresin ɗinka kafin wa'annan?
Sosai kuwa.
Wallahi malaman sari su suke fara adiresin ɗinka kafin wa? Kafin shugabanni masu yi magana. Malamai yan sari sun abin nan ɗinka, kai kana da tsanani akan addini, kana kallon mutane kana abin nan. To haka ne. Yawa, haka ne. Allah ya sawake. To wannan shine ya ce bal annahyu amun duna itibari tilkal qarina, hanin na bai ɗaya ne ba tare da duba wani qarina ba. Wahiya wato ainihin as-sururu shine wato ainihin abin da yasa mutum ya ji farin ciki a ransa, kuma an yi ma mutum yana jin wannan farin ciki, to farin ciki shine dai kawo girman kai, shine aka hana. Ka ji abu? Li'annahu amalun nafsiyyun, domin aiki ne na rai, wa huwa aidan ghalibul wuqu, kuma da yawa yana afkuwa. Walizalika kana nabi sallallahu alaihi wasallam yakrahu alqiyam as-sahaba lahu, saboda haka manzon Allah yake ya kyamaci sahabbai su tashi masa. Wakile ce yu'tabar fi hadha al-amr halud darura, in ba hali na lalura ba babu wannan. Fal qiyamu li ba'd an-nas li taqlil al-mafsada, tashi ma wasu mutane domin ragwanta mafsada na barna, hatta yudrika al-hukmu yakhtalifu an al-qiyam ad-da'im lil jami' alladhi yuhzinu sahibahu bi hadha al-wa'id. Yace wannan yana iya ɗaukan halin da aka yi wanda yake a wasu lokuta ga wanda shi ransa ba zai ɓaci ba, shi a fahimta sai yake ganin cewa wannan ba zai kawo azaba ba. Wakilin suka ce nahayun nabi sallallahu alaihi wasallam anil qiyami lahu min babi tawadu, hanin da manzon Allah yayi ya hana ne a babin tawadu, kankan da kai. Wa ma warada anhu qad amara an-nas bil qiyami li Sa'ad bin Mu'az, abin da ya tabbata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin yasa ayi wa Sa'ad bin Mu'az Lokacin da ya taho sai ya gaya musu cewa qumu li sahibikum, ku tashi zuwa ga wato ainihin dan uwanku ko shugabanku. Yace inna haza min babi ikramil kabir min almuslimin. Wannan ya zo ne a babin girmama babba daga cikin musulmai. Sa'ad bin Mu'az lokacin da ya zo shugaba ne, sai manzo Allah ya ce ku tashi wa wani. Kaga ai lokacin manzo Allah umurni yayi, an yayi umurni ne a lokacin babin mene? Ikrami wato ainihin kabir min almuslimin wa ikrami ahli alfadl, da kuma girmama ma'abuta falala, wa ilzamihi nas kafatan bil qiyami ila al-kabir minhum. Kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa su tashi wa wani, wa wanda yake gaba da su. Walam yatlubuhu Sa'ad radiyallahu anhu, amma Sa'ad ba shi ya nemi a tashin ba. To amma yanzu shugabannin yanzu fa su suke nema. Sa'ad ba shi ya nemi a tashi ba, amma su yanzu su suke nema. Inda sarki zai zo baka tashi ba, to mene? Wallahi kai wasa da babban rigan ka za su sama mene? Za su sama dorina. To manzo Allah ya hana. Wakili shi innal qiyam wa tarkuhu bi hasbi al azmani wal ahwal wal ashkhas fala yuqafu al mutakabbir wala li zalim. Suka ce ya ce to saboda haka a nan wajen, a wannan babin, bari ka ji kalilan. A wannan babin mutum ya tashi ma mutumin da yake babba shugaba, ya ce babu laifi, kuma akan dubi abin ne ta fuskan zamani da hali da kuma daga mutum zuwa ga mutum. Sai ce amma saurara ka ji ga ka'idar, fala yuqaful mutakabbirin, ba a tashi a tsaya ma mutum mai girman kai, wala li zalimin, shugaba azzalimi ya zo ba a tashi masa. Ka ji magana? Wala liman yafrahu bidhalik, kuma an hana ka tashi ma wanda idan ka tashi masa zai farin ciki. Wayanda ake tashi musu dan Allah suna da wannan sifofin da yawan su ko ba su da shi? Shugabannin mu adalai ne? Wai adalai ne? Kina halatta tashi musu? Duk wanda ya zamana idan an tashi masa zai ji daɗi, ya kamata a tashi masa? So wannan shine ka'idan da malamai suka bayar. Idan ka hada wancan hadisin na hani da hadisin Sa'ad bin Mu'az da manzon Allah ya umarni wa sahabbai su tashi, to ga ƙa'ida mai karina shine ba a tsayuwa ma wanda yake mai girman kai. Tsayuwar ku idan kuka tashi zai mene? Zai sa masa girman kai. Kaji ɗaya. Kazalika ba a tsayuwa wa azalimi, kazalika kuma ba a tsayuwa ma wanda idan ka tsaya masa zai yi mene? Zai samu farin ciki. Duka wannan an hana, duka an hana. Sai ka duba ka gani ya halin yake a yau, ya halin yake. Saboda haka wa yuqafu liman wajaba tawqiruhu wa ihtiramuhu, akan tsaya ne ma wanda ya wajaba a girmama shi ko kuma a wato ainihin ga darajarsa. Dubi da wannan abin da ya kamata shine wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Halin Annabi Muhammad shine ya kasance baya miƙewa wa kowa a lokacin da mene? A lokacin da wani ya zo wajensa baya tashi ya miƙe masa, kuma shi in aka miƙe masa yana hanawa. So saboda haka abin da ya kamata shine malamai su ji tsoron Allah, su karantar da al'umma ba a nisanci wannan abu. An gane wannan? Sai ce wa yanha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya hana an yi qima rajulun, wato ainihin a miƙe ma wani mutum, an yi qima rajulun ahadan, wani ya miƙe ma wani, wa yajlisu makanahu, bayan ya miƙe wani mutum ya miƙe, kai kuma ka zo ka zauna a wajen zamansa. Wa qala, sai ce la yahillu lirajulin, baya halatta wa mutum an yufadika bayna sunaini illa bi iznihi ma, ya raba tsakanin zaman wajen zaman mutum biyu sai da umarnin su. Wa yaqulu, la cewa liman yarahu fi shamsi, manzo Allah idan ya ga mutum yana zaune a cikin rana yakan ce masa tahawwal ila zilli, yakan ce ka tashi ka koma inuwa mana, fa innal qiyama fi shamsi maq'ad ash-shaytan, domin zama a cikin rana wato ainihin zama ne irin na shaydanu. Akwai mutumin da zaka ga rana ya zo kansa yana zaune bai tashi ba, to manzo Allah ya zo wucewa ya kanka kana zaune a cikin rana yakan ce maka tashi ka koma inuwa, dan zama a cikin rana zama ne irin na shaydanu. An gane wannan? Wannan kenan. Wa kana ya'muru bi ikrami zishaiba, manzo Allah ya kasance yana sa yana girmama, yakan sa a girmama mutum mai furfura. Idan mutum na da furfura yakan girmama shi. Har hadisi ya zo wato ainihin a Musnad Imam Ahmad, akwai shi a cikin Musnad Imam Al-Hakim, yana faɗa yana cewa inna min ijlalillahi wa ikramihi, yana daga cikin girmama Allah da sanin girman Allah shine ikrami zishaiba al-muslim, shine ka girmama mutum mai furfura musulmi. Sai idan mutum yana da furfura To ka girmama shi musulmi. Wa hamilil qur'ani, mahaddacin alqur'ani ana girmama shi matukan na aiki da shi, bai zama malamin tsubbu ba. Idan ka samu gaddi yana tsubbu, to ba a girmama shi dan ya zama boka. Girmama boka kuma saba wa addini ne. An ji wannan? So amma idan ka samu mutum mahaddacin qur'ani ne, kuma sannan bayan haka ya san Allah, yana ƙoƙarin aiki da alqur'ani yadda ya dace, to da babu laifi wato ainihin ka girmama shi. Wazis sultan alqis, ana girmama mai mulki amma mai adalci. Ana girmama mai mulki mai adalci. Girmama mai mulki sai yana adalci ake girmama shi. Amma yi masa biyayya, ka san girmamawa daban, biyayya daban. Yi masa biyayya ko na adalci ko baya adalci, wannan wajibi ne akan ka matsayin ka na musulmi. Amma girmama shi kuma idan shi azzalimi ne, wannan Allah bai kallafa maka ba. Amma ka masa biyayya ala tilas, ana masa biyayya ne saboda umarnin Allah, ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum. Ko da azzalimi ne, manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, ko azzalimi ne kuma masa biyayya. Amma ku girmama shi fa, gashi azzalimi kuna girmama shi, manzo Allah bai umarce ku da wannan ba. Amma biyayya daban, girmamawa daban. Za mu iya ma biyayya amma ba lalle ne mu girmama ka ba. Kuma abin da yake faruwa kenan a Najeriya, muna muku biyayya ne ala tilas, ba inda muka iya da ku, haka Allah ya jarabce mu da ku. Amma mu girmama ku kuma wannan abu ne na daban. Wai mu zo mu kare muradanku kuna zalunci, a'a, ba wannan. Yawa, ba wani dan siyasa da namu kare muradinsa sai ya zama adali tukunna. Yawa, wannan kenan. An ji wannan? Sai malam ya ce wa qala, manzo Allah yana cewa man lam yarham sagirana, duk wanda baya jin kan kananunmu, walam yuwaqqir kabirana, baya girmama manyanmu, falaysa minna, manzo Allah ce bai tare da mu. Baya cikin maganar girmama babba fa a kigaya masa gaskiya ko babban yayi barna, kamar yadda wasu ke zata. Yanzu idan ka zo ka ɗauko maganan malami ya zo yayi barna, ko malamin ƙungiya ya saba wa Allah, ko ya je wata bid'a, ko ya je ya hada kai da yan bid'a, yanzu suna cewa yaushe ka fara karantarwa kai? To shi yaushe ya fara karantarwa shi? Littattafan da aka zana su shekara 1000 ba su girmi kakan kakan kansa ba, shi ya raina su, kuma ka ce shi ba da masa magana ba, waye shi? Shi waye shi? Har abada akwai abin da nake faɗa, ina cewa ya kamata matasan malamai da sauran gama garin mutane su gane, duk wani malami a duniyar nan fa yana samun daraja ne saboda darajar abin da yake ɗauke da shi na sunnan annabi, saboda darajar da yake ɗauke da shi na hadisan annabi, saboda maganganun magabata da ya haddace yake aiki da su. A lokacin da ya sauka akan wannan, ya ɗauki mutuncin sunnan annabin ya ajiye a gefe, darajar annabin ya ajiye a gefe, maganan annabin ya ajiye a gefe, wallahi tallahi ba mu darajanta shi ba, saboda dama ba mu san shi ba. Ta yaya aka yi muka san shi? Sanadin wa'annan abubuwan muka san shi. To da ya ajiye su kuma shikenan mun ajiye shi, shikenan, shine magana. So ku gane wannan, Ahlus sunna ba wani malami da suke bin sa makauniyar biyayya, babu shi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ce man akhadha bi rikabi rajulin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man akhadha bi rikabi rajulin, duk wanda ya wato ainihin ɗauka wa dan uwansa, ya ɗauki kayan wani, abin nufi wani ya zo sai ka ɗauki kaya, ya ɗauko kaya sai ka rage masa kaya ka karɓe shi, in babba ne, la yarjuhu, ba ka ɗauki kayan ba ne dan da ko ya biya ka ba, wala yakhafuhu, kuma ba ka ɗauka ba ne dan kana tsoron sa ba, ha gufira lahu, to Allah zai gafarta maka. Kenan ashe kaga ɗaukan kayan da ka ɗauka dan seniority a office ɗinku ba lada. Eh, ba lada. Amma mai gidanka ka gan shi da kaya sai ka je ka karɓe shi dan seniority ne, yana gaba da kai a bene a aiki, wanda ba lada. Amma wanda ka ɗauka saboda Allah, ba kana fatan saboda oga ba ne kada zo ya cutar da kai ba, shine ake samun lada. An fahimci wannan? Wannan kenan. Kuma wanda ka ɗauka ba dan kana tsoro ba, kar a kai ka gadurum a je a kulle ka ba, ko a haɗa ka da MP ba, su lazabtar da kai ba, to duka wannan ba lada a ciki. Amma wanda ka ɗauka tsakaninka da Allah dan girmamawa da shekarunsa ko dan ka rage mishi kaya, shine Allah yake ba da lada akai. An fahimci wannan? Wannan kenan. Saboda haka sai malai ya ce wa kana ya'muru bi tashmitil atis, manzo Allah ya kasance na yin umurni akan a gaishe da wanda ya hattishawa salasan so uku.
Summa in atasa fa mazkum. Saboda haka idan mutum yayi hattishawa na wato ainihin majina, sai ka ce masa in ya ce wato ainihin alhamdulillah, sai ka ce mene? Sai ka ce masa yarhamakallah, sai ce yaghfirullahu lana wa lakum. An gane wannan? Wa ya'muru bitahabbubi fillah. Manzo Allah yana mana umarni in za mu yi soyayya, mu yi soyayya saboda Allah. Ana son mutum ne saboda Allah, kuma da kai kiyayya ka ki mutum saboda yana kin Allah. Wattawadud fillah. Manzo Allah ya mana umarni mu nuna ƙauna saboda Allah. Ana nuna ƙauna ne saboda Allah. Watta'adudi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya mana umarni da mu zamto mene? Tsintsiya madaurin ki ɗaya saboda mene? Saboda Allah. Wattasa'udi. Manzo Allah ya mana umarni mu dinga taimakekeniya wa junanmu. Ana cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawansa matukan bawan na taimakon dan uwansa. Washafa'a. Manzo Allah ya mana umarni mu dinga ceton junanmu akan wasu abubuwa. An kira ka, mutum ya shiga cikin fitina, an kama shi, laifin da ba nashi ba, ka kira ka ka zo ka yi shoti ka karɓe shi a bayani a hannun yan sanda, ko ka karɓe shi kai belin sa, kar ka ce ba za ka je ba, kai ba ruwanka, kai ma taran dai zo kanka. Ta yayiwa in ka bincika ka samu ba sata yayi ba, ba barawo ba ne, a ya ci bashi ne ka biya, aka je aka mene, aka je aka kama shi. Sai aka ce to ya kira wani dan uwansa ko makwabcinsa ya zo ya karɓe shi, ya dinga biyan kuɗin a hankali. Kana zuwa kira ka kace ba za ka je ba, kai ba ni ba ruwana, ni kaza kaza kaza. To ran da ka shiga kai kuma fa, in kowa ya ce ba ruwansa, kai ba zai karɓe ka? Shine wa shafa'a. An gane wannan? Saboda haka idan dai har ya tabbata mutum ba fitina ya je bantaro ba, to nan in ya je bantaro fitina aka kama shi ya sai kayan sata, kuma dama barawo ne, ko aka kama shi yayi sata, to bai halatta ka je ka karɓe shi, sai ka bar shi a kai shi a je a hukunta shi. An ji wannan? Yawa. Wannan kenan. Ko ya maka kwankarta alƙawari akan cewa yayi satan ƙarshe kenan, in ka karɓe shi ba zai ƙara ba. In ba ka ba kai ma zai mene, zai bata maka mene, zai bata maka ficanka sosai. Allah ya kyauta. Wa yazummu zulwa jahaini. Manzon Allah yana zargin mutum mai fuska biyu. Shi yasa ni wallahi duk mutumin da na samu na da fuska biyu, ban in na fahimce shi wallahi ban sake da shi. Ɗabi'ar manzon Allah ne. Wa yazummu zulwa jahaini, manzon Allah baya amincewa da mutum mai fuska biyu. Dan gaji tsoron mai fuska biyu zai iya sa a kashe ka sosai ƙwarai da gaske. Yati haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin, zai zo wa mutane da wannan fuskan, ta nan gefe ya zo da mutane wannan fuskan. Yawa. Mutum ya zo yana da'awa, yana da'awan cewa ƙungiya bid'a ce, ƙungiya haramun ne, amma shi a gefe guda shi ne dawa yana cewa nan gaba a cikin maganganunmu da tsarinmu babu wanda ya isa yi magana sai an tambayi shugaba. To me ƙungiyar? Idan kuka ce kuna faɗa da ƙungiya da kungiyanci, kuma kuka zo a tsarinku ba wanda ya isa yi wani abu sai an je an samu shugaba, me kuke yi kenan?
A kuma ƙungiya ko
A'a, me kuke yi wai? In kuka ce mutum zai zo yi karatu, za a zo a kira shi a zauna da shi, me kenan kuke yi? Wai me kuke yi? Me kuka bayar? Saikula. Kun ba da saikula ne bi ɗariƙin gaimu Bashir. Duk abin da za ku yi, in kuka zo kuka zo kuka samu wata karantarwa ko da'awa, mai da'awan ya kafa abinsa ya tafi ne a lokacin da shi ya riga ya gama nashi, sai kuka zo kuke so ku kawo wani abu. Ko bi a zo a samu shugaba, eh shugabanninmu za su yi kaza. To menene kuke yi? Dama ƙungiya ai dama aikin ta kenan. Aikin ƙungiya shine ta zabi wasu a matsayin members ta musu suna. Sannan bayan haka ne ta rattaba shugabanni. Wayannan shugabanni in ka saba musu kaman ka saba wa Allah. Kazalika idan ka faɗi gaskiya za a iya faɗa da kai saboda mene? Saboda shugaban baya son abin da ka faɗa. Ka ji wannan? Kazalika za a iya fito da wani abu a ce wai sai kula ne ka bi kansa. Shine ƙungiyar, ba wani abu bai. Shine ƙungiyar, ba wani abu ba. Shine ƙungiyar. To wannan wallahi munafurci ne a cikin addini. Wallahi munafurci ne a cikin addini. Kuma cin amana ne na addinin musulunci. Cin amana ne na karantar wanda aka taso ake yin ta, ake faɗa da ƙungiya da kungiyanci. Wallahi munafurci ne. Inda duk abin da za a yi shi za a ce wai akwai wani shugaba sai ya zo ya yi amince da wannan abin. Nan gaba akwai wanda in ba za su yi magana, duk wanda zai yi magana to idan zai yi magana sai ya bi ta yawun shugaba, in ba haka ba ba da sunan mu yayi ba. Wallahi ko ƴan ƙungiya ne.
Kuma shi ne kungiyancin, ba wani abu ba. Shi ne kungiyancin. A ce mai karantarwa za a bashi saikula, shikenan an shiga uku. A ce za ka yi wani abu sai a ce wai ka kawo a duba. Shi ne ƙungiyar, ba wani abu ba. Shi ne ƙungiyar. To mu mun barranta da wannan. Kuma ba wanda ya isa ya ba mu saikula, wallahi babu shi. Yawa, ba wanda ya isa ya ba mu saikula ya ce wai ni yanzu in zan yi magana ko in zan yi karatu wai sai na zo wai ka duba. Kai waye? Uban waye kai? Lokacin da dai karatu na ka biya muku kuɗin makaranta ne? Eh, kai waye kai? Waye kai? Ha, wallahi ƙarya ka tashi ƙarya wallahi. Ni da karatu, ni da bincike cikin dare, kowa na bacci, idanu na biyu, ina bincike yanzu in yi karatu. Kawai kai kuma ka zo ka a'a, abin da zaka faɗa ya kamata shugabanni su duba. Su duba me? Shugaba ya duba me ne? Ha, sunna ya zama ƙarya kenan. A sunna ta zama ƙarya wallahi. Shine. Saboda haka a tsarin tafiyan sunna babu ƙungiya, babu ƙungiyanci. Kuma ka gane ƙungiya da ƙungiyanci ba komi ba ne, irin tsarin ne, sai kula ne. Duk abin da zaka faɗa ne ya ce akwai shugabanni sai ka bi ta kansu. Yawa, tukunna kafin tukunna. Kana ka san akwai wata gaskiya a cewa baka isa ka faɗe ta ba, sai ka jira tukunna sai wai an tattauna da shugaba. Wallahi wannan ƙaryan mutum ta sha ƙarya wallahi. Yawa, shine ƙaryan mutum ta sha ƙarya akan wannan. Kuma wallahi wannan ƙungiyanci ne, kuma ƙungiya ne. Yawa, saboda haka duk wanda ya ci amanan da a wanda aka daura ta babu ƙungiya da ƙungiyanci, wallahi sai Allah ya kama shi. Kuma zaka je gaban Allah. Yawa, zaka je gaban Allah. Kuma ba wanda ya isa ya ce wallahi zai burke wa bakin wai abin da damu faɗa, wallahi ka ce sai mun zauna da kai, wallahi uban mutum yayi kaɗan. Wallahi uban mutum yayi kaɗan. Ni dai ka ce wai sai na zauna da kai tukunna kafin yi magana, wallahi ubanka yayi kaɗan. Wallahi ubanka yayi kaɗan. Shine in dai sai na zauna da kai in yi magana, to wallahi zan bar karantarwa. Wallahi zan bari. Shine dan bai da amfani. Ah, yo to yaushe zan zauna magana zan faɗa na Allah, ba wakilcin Allah nake ba kenan, aikin ka nake yi. Aikin ka nake yi. Ya zama aikin ka nake yi kenan. Yawa. Saboda ba biya na kake yi ba, ba ni neman komi a wajenka, ci na baya hannunka, sha na baya hannunka, ba abin da nake nema a wajenka. Yawa, karantarwa ne kawai a zuwa baza littafi a yi karatu a wuce wajen. Ka ce wai da a yi karatu ma sai an sanar da kai me za a yi. A ƙarya kake wannan. Shine kuma ba masallacin ka ba, ba kai ka gina ba, ba kuma ubanka ne ya gina ba, babu kuɗin ubanka kuma a ciki. Kai ma zuwa ka zo ka tarar da masallacin a haka. Ka ce wai in da a yi magana wai sai an zo an zauna da ku nan gaba, idan za a zauna wai sai an zauna da ku tukunna. Kai wa? Waye kai? Kai asuwa? Shara trash. Wayannan abubuwan su suka kashe sunna, su suka haifar da ƙungiya da kungiyanci, ba wani abu ba. Dan munafurci a koma ta gefe guda kuma ana cewa ana fara da ƙungiya da kungiyanci. Wallahi ƙarya ne. Ya zama ƙarya. Ya zama cin amanan al'umma, kuma za a je gaban Allah. Duk wanda ya ci amanan karantar wanda aka mata hidima, wallahi tallahi Allah zai kama shi. Wallahi. Kowa ya jira ƙarshen sa, zaka je gaban Allah, zaka je ka tarar da Allah. Duk kwaɗayin da kake yi da yunwan da kake ciki na kana so kai kuɗi ta kowane hanya, baka gidan 'yan siyasa, baka kwaran, baka abin nan, duk mutane kana ɓoye musu, akwai ranar da Allah zai fasa ka. Wallahi akwai ranar. Akwai ranar. Shine cin amana cikin addini, ha'inci, annamimanci, munafurci, cin kafa. Shine ina mutum da ya je da wannan rayuwa? Duka rayuwar nawa take? Duk abin da idan an baka duniya da abin da ke cikin ta, me za ka yi da ita? Me za ka yi da ita? Ka je ka tambayi sauran malaman da suka yi kuɗi suke da furado furado ɗin, ina mutuncinsu yake yau? Ina mutuncinsu? Ka tambayi masu gidanka da suke hawa motocin ka ji. Sun isa su fito su yi, suna da zarran faɗan gaskiya kamar yadda kai kake da ita a yau kafin ka lalace? Ba su da shi. Yawa. Duk wanda yake neman arziki ya je ya nema. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah shi ke raba arziki a tsakanin mutane. Yawa. Amma ƙarya ne da cin amana. Ƙarya ne da cin amana. A koma ana ƙoƙarin a kawo wani tsari wai in mutum zai magana wai sai an bibiye maganganunsa. Kuma a gefe guda dan munafurci a zuwa cewa ana faɗa da ƙungiya da ƙungiyanci. Wallahi duk wanda ya ci amanan karantar wanda aka mata hidima, Allah sai ya yi maganinsa. Akwai lokaci. Wallahi Allah sai ya yi maganin mutum.
Da ikon Allah. Saboda haka shi yasa ka ji tsoron munafiki mai fuska biyu, ka ji tsoron sa malam. Shine Allah ya sawake. To yana cikin abin da manzon Allah wa yazummu zul wajhaini, manzon Allah yana zargin mutum mai fuska biyu. Mai fuska biyu munafiki kenan, annabibi mai fuska biyu. Ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin, yana zuwa ma wayannan mutanen da fuska na daban, wayancan kuma sai ya zo musu da mene, da wata fuska ta daban. Yawa, ya zo wajen wa'azi ya gaya muku babu ƙungiya, amma kuma shi ƙungiya yake ƙoƙarin kafawa. Yazo wajen wa'azi ya gaya muku babu kungiyanci, amma kuma shi mene, kungiyancin yake ƙoƙarin kafawa, tunda yana ƙoƙari ya ba da saikula ma wani. Munafurci ne wannan. Yawa. Wa ya'muru bi ibadatil marda, manzo Allah sallallahu yana umarni da aje. Wa ya'muru bi iyadatil marda, manzo Allah yana umarni da aje a gaishe da marar lafiya. Wa yanha anit tahajuri wat tadabur, manzo Allah ya hana kaurace wa juna da ba da baya wa juna. Manzo Allah ya hana ba da baya wa juna da mene, da kaurace wa juna. Wa yanha an ihtiqarin nas, manzo Allah ya hana kaskantar da mutane. Manzo Allah ya hana kaskantar da mutane. Wa yaqulu la cewa lastum bi khairin man ahmara wala aswada illa an tafaddaluhu bittaqwa. Manzo Allah ya ce ba da ku gushi a cikin alkhairi ba matukan ba ku zo kuna ganin farin fata yafi bakin fata ba. Illa an tafaddaluhu bittaqwa, sai dai idan kun faddala mutum kun ɗaukaka shi da tsoron Allah sa. Tsoron Allah ita ce kadai take saka kai gaba. Saboda haka bature bai fi bakin fata ba, balarabe bai fi bakin fata ba, ba indiye bai fi bakin fata ba, kazalika bakin fata bai fi shi ba. Tsoron Allah shi yake sa mutum yayi mene, ya kai gaba. Inna akramakum indallahi attaqakum. Sai manzo Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa tsoron Allah a cikin ku shine wanda yafi kowa karamci a cikin ku shine wanda yafi kowa tsoron Allah. Wa yanha anil hasadi, manzon Allah ya hana hasada. Hasada masifa kenan. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Ka san wani shi idan ya tashi hasadan nashi ya kware ne. Eh, asalin capacity sa akan hasada take ita. Saboda haka hasadan ya san yadda yake shirya ta a munafunce, a annamimance yake tafi da hasadarsa. Eh, a munafunce yake tafi da hasadarsa. Ah, to ka duba ƴan uwan Annabi Yusuf mana, ai hasadan da suka yi masa ai ba a fili take ba, a ɓoye suna gwada wa baban menene, ai wane namu ne, muna son shi, muna kaza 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 kaza. Amma kuma mene? Amma kuma su suka yi sanadin mene? Jefa shi a rijiya. Suka su sun yi niyyar ma ya mutu ne. Me suka ce? Uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan. Kuma kana nufin ka ce wayannan ƴan uwa Annabi Yusuf din jahilai ne? Ai ba jahilai ba ne, ƴaƴa ne fa na annabi. Kai hatara kawai da mahasadi malam, kai hatara da mahasadi. Yawa. Wa min sharri hasidin idza hasada. Shi yasa kar ka ji mutun ya zo yana maka ƙarya, wallahi ni ba hasada nake masa ba, wallahi ni ba kaza kaza, ƙarya yake yi. Idan ka auna shi a ma'aunin hasada ka gani ya hau, kawai mahasadi ne. In zai cika garin Bauchi da rantsuwa, ƙarya yake yi. Rantsuwan da yake yi ma alama ne da ke gwada bayi jin tsoron Allah, cikakken mahasadin ne shi. Shi ne yawa. Saboda haka shi yasa kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam me suka ce masa? Da suka zo suka ce masa, ya abana malaka la ta'amanna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun, arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Qala, sai ce musu, inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Me suka ce? Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Cewa suka yi su asararu ne. To kaga haka mahasadi yake, in yana so ya ci kafanka, haba malam, ai mutumin da bai karanta Qur'ani ba bai san rayuwa ba. In yana so ya maka ya ci kafanka, yana so ya illata ka, to yakan shigo ma da soyayya ne. Ah wallahi ai muna son ka, wani muna kaunansa, ai wani wallahi muna son shi. Amma cikakken munafiki ne, bakin annabi ne, kuma mahasadi ne number 1. In ya samu dama wallahi ya kauda kai abu ne mai sauƙi.
Da ayyukan sa ake gani.
Shine Shi ai su dama me Allah ya faɗa wa manzo Allah kansu? Walau nasha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Cikin shagudan zancen su ake gane su. Saboda da akwai waɗanda sun riga sun yi PhD akan munafurci. Malam, duk inda ka kai da wayonka, wallahi sai ka yi gaba ka dawo baya kafin ka iya fahimtar sa. Amma me Allah zai haska maka? Wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Da ka gane su ne cikin shagudan zancen su da munafurcin su. Wallahu ya'lamu a'malakum. Sai Allah ya ce Allah ya san ayyukanku. Za mu je gaban Allah. Allah ya san ayyukan kowa, ya san zuciyan kowane munafiki, kowane bakin annabi ne Allah ya san shi da kake kallo. Shi yasa ka guji mutum mai fuska biyu malam. Yawa, mai fuska biyu? Allah ya sabake. Shi yasa ita alhasadu adilatun, ita hasada da ka ganta adila ce, ta'akulul mahsud qabla an ya'kulal hasid. Takan cinye mai hasadan kafin ta kai ma mene wa wanda ake wa hasada. Wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi laula ishti'ala an-naru fi ma jawarat ma kana yu'rafu tiba urfil udi. Haka ne, idan Allah madaukakin sarki ya so ya daga ka, to sai ya kunno wani bakin annabi mai munafiki ta ciki ta mene, ko dan uwanka ko a kasanka ko a sama da kai, sai ya kunno shi. Idan ya kunno shi ya zo ya kunna, to kai kuma sai Allah madaukakin sarki dama ya riga ya sanya ita turaren wuta ba a jin kamshin ta sai an kunna mata ne, sai an kunna mata wuta. To kunno wutan da zai yi, to a lokacin Allah madaukakin sarki sai ya gwada waye shi ta fuskan munafurci da annabimanci, sai ya gwada kuma wane ne kai ta wata fuska ta daban. To hakan sai ya zama jarabawa a wajen kan kana da hankali sai kai addu'a Allah ya kare ka. To haka abin yake. Saboda haka mu yi hatara da munafiki. Allah ya sa mu wange lafiya. Shi munafiki ka roki Allah kawai ya shiga tsakaninka da shi. Wa yanha anil hasad, manzo Allah ya hana hasada. Wa ya'muru bit tawadu'i lil mu'minin, manzo Allah yayi umarni da a dinga kankan da kai wa mu'minai. Wa bi qawdil umyan, manzo sama yayi umarni da a dinga jagoranci. Jagoranci in ka samu wato ainihin makaho ya bace wa hanya, to ka masa jagora, ka daura shi akan hanya. Wa hubbil fuqara'i wal masakin, manzo Allah yana son fakirai da miskinai. Wa mujalasatihim, yana son zama da su. Amma ka san akwai waɗanda su fa ba sa son talakawa. In an ce kai talaka ne to kaman kashi yake kallon ka. Allah ya sawake. Wal infaqi, da ciyarwa, fi wujuhil khairi, akan fuskoki na alkhairi. Wa it'ami ta'am, da ciyar da abinci. Wa saqil ma, da shayar da ruwa. Wa shukril ma'rufi, da godiya akan ya kamata. Manzo Allah idan aka masa ya kamata yana godewa. Wa in qalla, ko da abin yayi karanci. Wal mukafa'atu alaihi, manzon Allah yana tukuci idan ka masa abu. Manzon Allah na tukuci. In kai wa manzon Allah abu yana tukuci. Wa zuhdi fi dunya, manzon Allah yana kyamar duniya, abubuwan duniya. Duniya ba ta burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dole idan malami na so ya zama na Allah, sai ya zama na duniya ta mene, ta fita aransa. Ka cire duniya da son ado da son wato ainihin gina katafaren gida da tara mata a cikin gida domin alfahari da motoci, kuma motan baka da sana'a, so kake kawai ka mene, ka samu ta hanyar banza a hannun 'yan siyasa, saboda maci banza ne kai. Ha? Shi ne ai. To irin wannan, wallahi son duniya ba ɗabi'an malaman Allah ba ne ba. Sai sa ya kaga a satin nan ɓeran faira, jahili kenan, jahili. Wai fito cewa yake wai an ce masa ga miliyan 30 ga gida a ina, a Kano, idan ya yarda zai zauna da Sheikh Baffa Hotoro. Shine sai yake cewa wanda yake faɗan maganan, wai shi ma ana cewa wai ya dukansa ba lafiya, wai ɗauke ta kai ta asibiti. Kaji jahili. Wai sai yake cewa wai ai shi ko fatansa aka duba, ka san na bilicin ai. Wai ko fatansa aka duba, ai fatansa an ka duba ka san yafi ƙarfin wannan kuɗin. Shege, mabaraci, mabaraci, dan kwaram. Ai Allah ya kasa wallahi yara da mala wani lokaci suna da kayan haushi. Kai yanzu idan wannan yaro ya fi ƙarfin miliyan 30, dan Allah, dan Allah ne. Ta ina fi ƙarfin ta? Ka fi ƙarfin miliyan 30 ka je Ghana 10 CD 50 CD, 100 CD, ana hada su kana ce a tara maka su ta gefe. Mabaraci dan kwaram. Dan kwaram, mabaraci gaddi. Malam, in ka fi ƙarfin wannan, me yasa ka je kwaɗayi na bara a can wajen? Mabaraci kawai. Kai ɗan kwaram ne. Kai mabaraci ne. Kai mabaraci ne. Ta ina ka fi ƙarfin miliyan 30? Ka fi ƙarfin miliyan 30 ka je Ghana kake karɓar 10 CD ɗinsu? Ka je Ghana kake karɓar 50 CD ɗinsu? Mabaraci kawai. Ɗan kwaram, gaddi, almajiri wanda bai san rayuwa ba. Har ka zo kana ƙarya wa mutane? Akan ba mu san ka ba jihar Bauchi, motar da kake hawa baka akai. Ta ina ka fi ƙarfin miliyan 30? Ta ina? Miliyan 30 naira 20 ne?
Me ya sana'ar sa?
To shi ne ai, ka faɗi sana'anka a jihar Bauchi, gaya mana shagonka. Faɗi shagonka, faɗi rumfanka a kasuwa mu ji.
Shi da suke babban shago.
Yawa. Matsubbata bokaye. Allah ya sawake.
Wani malamin su a Jos ma ya ce wai za su raba addu'a za su kawo da malam Lawan Triumph.
Da su raba addu'a da su kauda mai ne?
Malam Lawan Triumph har yau dai ba mu gani ba.
To, ai ga sakamakon da Allah yake musu. Ka tuna da shi wannan rumbun jahilci Alkarmawi, rumbun jahilci na Kano. Lokacin da ya ce ya raba Allah ya isa 70,000, me ta haifar masa? Masifa. Yanzu bata dawo kansa ba? Da masa tsiye shi ma insha Allah ta'ala. Ai yadda ya raba Allah ya isa 70,000 ɗin nan haka ta yi kwana ta dawo kan shi. To shi ma wannan shehun Jos din yadda yake ƙoƙarin ya raba wannan addu'an tsubbun da ikon Allah kansa za ta koma. Ai mu Ahlus sunna ba wani addu'an tsubbu da yake tsorata mu, su jahilai ne ba su sani ba. Mu ba soye muke in ba ku sani ba. Ba wani mutum da muke tsoron sa wallahi.
Wai dai mutu a tsaye da shi da magoya baya.
To su kashe mu yau bana. Su kashe mu yau. Wannan carbin tsafin ku ne take razana ku. Yawa. Mu wala wannan carbin tsafin ba abin da take a wajen mu, da ita da tsumma abola duk ɗaya. Duk ɗaya.
Wasu kawai zuwa malam ta da kansu.
Shine Allah ya sawake. To kaga manzo Allah yana gudun duniya. Yana gudun duniya. Kaga wai abin nan shi beran faira ka ce wai kafi ƙarfin wannan kuɗin ta ina, mabaraci. Yawa, ba ku da aikin kun zauna sai a kira waya wani kamar a taya mu da addu'a. Suna nan fa suna zama a wani wajen cin abinci da sukan zo su zo su zauna a wajen. Za su zo su zauna, wannan ya zo idan ya zo wucewa irin ɗibgaggu irinsu wanda ba su fahimci addini ban ya zo wucewa su zo su gansu. Wani kana ta ina? Ina wajen kaza, wajen shayi kaza, wajen kaza, ina iben kaza. Sai ya zo wajen ya zo ya same shi, ga ɗan 5,000 a mana addu'a, ga 3,000. Kana mabaraci kana karɓan 3,000 dan kai addu'a, shine zaka zo ka ce kafi ƙarfin miliyan 30. Sar muke kallon ka mabaraci, ka faɗi shagonka, faɗi sana'ar ka muji, faɗi sana'ar ka da wannan carbin tsafin da take hannunka, faɗa muji. Carbin tsafin ne kake yaudaran wanda ba su san Allah ba da shi. Shine Allah ya sawake. Allah ka raba mu da ci da addini. Wa ibatatil adha, kawar da mene? Kawar da abin cutarwa an tariqil muslimina akan hanyar musulmai, wannan ɗabi'an manzon Allah ne. Wa kana yaqulu, manzon Allah yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani sun kasu gida reshe 70, adinaha 70 da wani abu, adinaha mafi karancinta shine imadatul adha, shine kawar da abin cutarwa an ani tariqi akan hanya. Wa arfa'uha, mafi kwaloluwan mene imani shine qaulu la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine mutun ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine abubuwan da malam ya kawo a cikin wannan littafi. Littafin ya kare malam. Gashi nan littafin Kitabu Akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen karatun kenan, wanda kanin Usman bin Fodi wanda ake kiransa da suna Abdullahi bin Fodio ya tattaro maganganu a cikin wannan littafi. Allah ya saka masa da alkhairi. Mun samu daman karanta littafin a cikin darussa guda nawa? Guda shida ko? Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Wallahi ya tattaro abubuwa masu fa'ida matuka sosai. Allah kuma ya kai ladan cikin kabarinsa. Malam ya ce razaqana Allahu al-mauta ala hadha al-qawl, ya ce Allah ya azurta mu da mutuwa akan wannan kalma ta la ilaha illallah. Allah ka ba mu kalmar la ilaha illallah ya mutuwan mu. Wa yassara lana al-amal bi jami'i hadhihi shu'ab. Allah madaukakin sarki ka yassare mana yin aiki akan dukkanin wayannan rasa da manzon Allah ya faɗa guda 70.
Sai ya ce bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure ne. Saboda ka san shi sufiyul mazhab ne, ash'ariyun ne, yana da aqidan ash'ariyanci. So saboda haka wannan kalma ta bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuskure ne. Ba a cewa da jikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a faɗan haka. Sai dai ka ce bi'aunillahi ta'ala, da taimakon Allah madaukakin sarki. Allah ya masa rahama. Wannan yana cikin kurakuran su na maganganu a baya, wanda ya tabbatar maka da cewa malami duk malantansa zai iya yin kuskure. To yana ɗaya daga cikin kuskuren wani Abdullahi bin Fodi, addu'a da yake bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure ne babin aqida, ba a yin addu'a da bijahi Muhammad. An gane wannan? Sai dai ayi addu'a da sunan wa? Da sunan Allah kawai, saboda addu'a huwal ibada, addu'a ibada ne. Yace wa akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam, da kuma ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alkarima, wadda take mai karamci, kasiratun mai yawa. Faman aradaha falyuksir mutala'ata kutubil hadith was siyar. Yace duk wanda yake so ya san ɗabi'un annabi asali, to ya koma cikin littattafan hadisi da kuma littattafan sira. Wa fi ma zakarnahu, da kuma cikin abin da muka faɗa, kifayatul lima waffaqahu Allahu lil amali biha. Cikin abin da muka faɗa, to wannan ya ishi mutum wato ainihin mai neman dacewa da aiki da su ya aiki da su. Yassara Allahu lana dhalika bimannihi wa karamihi. Allah ya yassare mana wannan da wato ainihin baiwansa da karamcinsa. Wallahu Allahu lana, wato ainihin malam ya ce yassara lana Allahu dhalika bimannihi wa karamihi. Yace wallahu lana itmama hadal kitab. Allah madaukakin sarki ya yassare mana cika wannan littafi yawmal ahadi, ranar Lahadi ya gama rubutun littafin, duhan ya ce da rana ya gama rubuta littafin. Allah ya saka mu wannan malami da alkhairi. Kuma mun gama da wannan littafi na Kitabu Akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, littafi da yake magana kan ɗabi'un manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto ne daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'ummar da suke amfanar da al'umma wajen karantar da su da ɗaura su akan tafarki na ƙwarai. Ka wadata mu da tsayuwa akan gaskiya, ka raba mu da zamiya. Allah madaukakin sarki ka tsaye da kafanmu, Allah ka tsaye da kafanmu, Allah ka tsaye da kafanmu akan tsayuwa da istiqama da imani. Allah madaukakin sarki ka raba mu da yaudaran jama'a, Allah ka raba mu da yaudaran mutane, Allah ka sa mu yadda da yardanka, mu haƙura da followers. Allah madaukakin sarki ka sa duk abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Ya Allah ka raba mu da fuska biyu, ka tsare mu da annabimanci, ka tsare mu da munafunci, ka tsare mana zuciyarmu da hasada, ka raba mu da cin kafa, ka raba mu da munafunci, ka wadata mu da wadatan zuci, ka wadata mu da tsayuwa akan kafanmu. Allah madaukakin sarki ka sa mu cikin al'ummar da suke karantar da al'ummanka domin neman lada a wajenka. Insha Allah ta'ala wannan shine ƙarshen wannan littafi. Kuma kun san dama shi wannan karantarwa ibada ne, da an gama wannan sai a je wannan. To Allah madaukakin sarki ya sa mun gama da wannan littafi. So littafin da namu saka shine littafin Sharhul Manzuma Alha'iyya fi aqidati Ahlus Sunnati wal Jama'a insha Allah. Akwai littafi na zube da Abubakar Abdullah ibn Abi Dawud As-Sijistani ya rubuta, wanda ya rasu a shekara ta 316, yana cikin magabata na ƙwarai. Littafi ne dai akan wato ainihin waƙe ne, amma akan aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a. So insha Allah ta'ala ga waɗanda suke bibiyan karatuttukan mu za su iya neman wannan littafi, shi za mu saka insha Allah ta'ala sati na gaba ranar Alhamis. Za mu dinga yin karatu a cikin sa, Sharhu Manzumatil Ha'iyya fi aqidati Ahlus Sunnati wal Jama'a na Abi Bakar Abdullah ibn Dawud As-Sijistani. Za mu yi sharhin Salih bin Fawzan al-Fawzan ne in Allah ya yarda. So saboda haka wanda yake da ragaba yana iya neman littafin. Masu bibiyan karatuttuka a social media suna iya sayan littafin insha Allah ta'ala, a neme shi za a samu in Allah ya yarda. To Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da za su suke amfanar da al'umma. Allah ka albarkaci rayuwar mu, ka sa rayuwar mu ya kare cikin karantarwa da gwagwarmaya na addini. In zaka karɓe mu rayuwar mu, ka karɓe mu cikin gwagwarmaya na addini. Allah ka mana baiwa da mutuwan shahada. Ya Ubangiji Allah ka mana baiwa da mutuwa muna karantarwa. Ya Allah ka mana baiwa da mutuwa muna sallah. Ya Ubangiji Allah ka wadata mu da shahada, ka hada mu da wato ainihin bayinka na ƙwarai, annabawa, salihan bayi. Ya Allah ka sa duk abin da za mu yi ya zama dan Allah muke yin sa insha Allah ta'ala. So Allah ya da sati na gaba wannan littafi za mu fara karatu a cikin sa. Littafi ne na waƙe, za mu dinga karanta waƙen kuma muna fassarawa akan aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Akwai mai tambaya? Na'am. Na'am.
Hankalin mutane daga ciki, misali na ɗari wanda ba su zama ƙauyawan cikinsu ba suke gane A wannan abin da
Na'am. A wannan abin da ya faru. Na'am.
suke watsewa, suke barin ɗariƙa.
Na'am.
Na bibiya, na gaggan su da yawa.
Da yawa waɗanda suka abin nan.
Wasu ma mun zauna da su ma suke ce gaskiya su an sa su a cikin duhu.
Na'am.
To suna buƙatar a ƙara jan hankalinsu, saboda jiya zuwa shekaran jiya sun fitar da wani sanarwa cewa duk wani mabiyin ɗariƙan Tijjaniya kar ya kuskure saurari wa'azin ɗan Izala.
Eh. Ƴan izala.
Ya gudu iya gudunsa iya
Iya ladan haka suke faɗa dama.
To sun ƙara nanata wannan sanarwar. Sannan kuma shi ɗan gidan shi Azu Jarima yana maganan cewa kada mutum ya riƙa karanta littattafansu, shi ba Batijjani ba, me damuwarsa da littattafansu?
Eh, na ga rubutunsa.
Yake babu gaskiya a cikin maganar.
Na'am.
To wannan ya kamata a ja hankalin mutanen da suke da sauran hankali a jikinsu gane gaskiya domin su da wannan abu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne, domin su gane abun. Gaskiya ne. Gaskiya ne malam, maganar da kake faɗa, maganar ka ala hida. Yana magana ne akan cewa abubuwan da suka faru wannan, alhamdulillah, Allah ya fatahi wa sunna. Kuma mutane da yawa sun fahimci sunna, kuma da ikon Allah wasu sun tsamu sun baro bid'a. To sai suka cire saikula. Ƴan ɗariƙa sai suka cire saikula akan cewa duk wani ɗan ɗariƙa kar ya sake sauraron karatun wani Ahlus sunna ko ɗan izala. Eh? Iya gudunka wai iya ladanka. Kaji wata sharifa malam. Tunda ba hujja to ka gudu iya gudunka iya ladanka. To Allah ya shirye ku. Ai wannan maganan magana ne irin nawa? Irin na kafurai. Su ne wanda suke cewa la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibun. Kada ku saurari mene? Kada ku saurari alqur'ani mai girma. Yawa. So idan aka bari saurari ko suka saurari wa'azi, daga nan ne tsamo waɗanda za a tsamo su, to su kuma suna gaba da wannan. Kaga bala'i ya samu kenan. Allah ya sauke. So saboda haka ƴan uwanmu musulmi waɗanda suke wasu aƙidu na daban, musamman aƙidan ɗariƙa, muna kiran ku da babban murya ku taho zuwa ga sunna. Ɗariƙa ta ƙare mata. Ɗariƙa ba hujja. Ɗariƙa ba hujja. Wallahi Allah ya tsayar muku da hujja. Bal naqazifu ala alhaqqi, bal naqazifu bil batili, bal naqazifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Muridai, ku ƙyale shehunai. Muridai, ku bar ɗariƙa, ku dawo cikin sunna. Sunna ba ƙungiya ba ne. Kuskure ne ka ce ka bar ɗariƙa za ka koma izala. A'a, ka ce ka bar ɗariƙa za ka dawo sunna. Izala ba sunna ba ce, ba ita ce asalin sunna ba, izala ƙungiya ce. In ka baro ɗariƙa ka ce ka zamo ahalus sunna, ko kai ba ɗan ƙungiya ba ne, shi kenan magana ya ƙare. An ji wannan? Kiran da muke muku shine ku zamo ahalus sunna. Ba sai kun je kun bi ƙungiyar izala ba. Ku zamo ahalus sunna. Ku yadda sunna ita ce jirgin annabi Nuhu, ita ce wadda man dakhalaha faqad naja, duk wanda ya shige ta ya tsira. Jiya mun yi dirasa akan sunna. Menene sunnan nan? Bin abubuwan da manzon Allah ya faɗa sau da kafa, yadda da maganganunsa, ajiye duk wani Shehu, abi wane, abi annabi. Wannan shine. Saboda haka muna kira da babban murya, idan baka saurare mu ba, ta ina zaka fahimce mu? Ka tsaya ka saurare mu. Ka tsaya ka saurare mu. In ka saurare mu ne zaka mene? Zaka fahimci tsakanin ƙarya da gaskiya, zaka hada sai ka tantance shi. Yawa. Sai ka tantance. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Batu na biyu, maganan da wani cikin jagororinsu yake faɗa kan cewa wai ƴan wahabiyawa ma ya ce wahabiyawa wai me ya hada su da littattafan su. Mu mun ga muku mu ba wahabiyawa ba ne ba. Mu ba wahabiyawa ba ne. Sunan mu Ahlus sunna. Sunan mu Ahlus sunna. Sunan mu musulmai Ahlus sunna. Sunan mu kenan. Musulmai Qur'ani ya gaya mana, Ahlus sunna manzo Allah ya ce mana. An ji wannan? Saboda mu ba wahabiyawa ba ne. Mu ba wahabiyawa ba ne. Ba wani malami da muke bin addini ƙarƙashin sa muke bi, babu shi. Mu addinin malami muke bi. An ji wannan? Wai yake cewa me yasa aka matsa ake karanta littafin su, dan Allah kowa ya je ɗauki littafin sai karanta mana. A'a. Kuke sai da littafin? Dama an buga littafin saboda menene?
Za a sai a karanta.
Wai kai an buga littafin ne saboda me? Kuma idan ba a karanta littafin ku, kana ganin wannan ba zai zamo dakusar da addinin Tijjani ba? Me Tijjani ya ce a cikin Al-Ifada al-Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya? Shehu Tijjani ya ce manzon Allah ya ce masa Jawahirul Ma'ani kitabi hadha, ya ce wannan littafin sa ne, wa ana allaftuhu, wai annabi ne buga littafin. Yaya littafin annabi da ya buga, kai kuma shehu kake so ka hana mu karantawa? Ko dai annabin nan, annabinmu na musulunci daban ne, annabinku na raƙumi daban. Ta tabbata kenan. Ko dai ka bari a ci gaba da karanta littattafan nan a matsayin littattafan da annabi ne ya ce kitabi hadha wa ana allaftuhu, kamar yadda shehu ya faɗa, ko kuma ya kasance annabinmu na musulunci daban yake da annabin ɗariƙa, tunda shi annabin ɗariƙa idan ka ga raƙumi shi ka gani. Kaga ya tabbata kenan. To idan kuka fito kuka yi bayani kuka ce annabin ɗariƙa kuke nufi wanda Shehu Tijjani ya ce kitabi hadha wa ana allaftuhu, sannan shi ne annabin da Shehu Tijjani ya ce yana tafiya ya fito Bani Sam'un zuwa Tilmisan, a nan wajen aka masa umarni da ya yada addinin, ya yada ta ta shiga ko ina lungu da sako. Gashi nan bayanin nan a cikin mene? Gashi nan cikin bayananku a Durratul Kharida, gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani. To ya zaka ce a daina karantawa? Ya zaka ce a daina karantawa? Ya zaka ce a daina karantawa? Idan dai littafin na annabinmu ne kamar yadda kuke faɗa, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa, to ya kamata ka bari a karanta, kuma bai kamata ka ce a daina karantawa ba, sai mun karanta. Za mu karanta ne domin mu ɗabbaka maganan wani, maganan Shehu Tijjani. Shi ya ce annabi ya ce masa kitabi haza wa ana allaftuhu, littafinsa ne wannan, kuma wai mene an masa umarni, shi manzo Allah ne ya buga. To ya zaka zo ka hana makaranta littafin annabinmu? In dai annabinmu nan da naku guda ɗaya ne, ba annabin Tijjaniya daban ba, baka da hurumin da zaka faɗa mana wannan magana. Saboda haka ahlus sunna ku ɗauko Jawahirul Ma'ani, ahlus sunna ku nemo Ifadal Ahmadiyya, ahlus sunna ku nemo Ad-Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida, ahlus sunna ku nemo mene Kashiful Ilbasi, ku nemo Jawahirur Rasail, ku nemo su, ku nemo Jawahirul Khams, ku karanta, ku karanta. Yawa, in sun isa su ma su ɗauko su zo su karanta. Yawa, ai mu muna karanta ne muna kafa hujja da shi. Ku ku zo ku karanta karatu na karatu, ai baka isa ka karanta Jawahirul Ma'ani ba, ka karanta shafi 5 kafin ka tashi baka zama mushriki ba. Shine ba zai yiwu ba. Yawa, so saboda haka sako ya kai mai dan shehu, littafin Jawahirul Ma'ani dai zamu karanta, kuma zamu kafa dalili da shi, tunda ba kai ka saya mana ba, mun je kasuwa ne muka saya. Kuma Shehu Tijjani ya ce littafin annabi ne shi ya buga, littafin annabin zaka hana mu karantawa? Eh dan shehu, littafin annabin zaka hana mu karantawa dan shehu? To za mu karanta littafin. Ya rage ne idan mun karanta a kafa hujja, in mun karanta a ba wa mutane zaɓi, kowa ya je ya zaɓi abin da ya kwanta a ransa. Mu karanta mu baza hujjoji a ƙasa, hujjoji a ƙasa. Saboda haka ɗan shehu ƙorafinka bai karɓi a hannun ahlus sunna ba. Kuma ka daina ce mana wahabiyawa, mu ba wahabiyawa bane ba, mu sunan mu ahlus sunna. Ka ji dan shehu, sunan mu ahlus sunna, sunan mu ahlus sunna. Yawa, sunan mu ahlus sunna. Kuma umarnin Shehu Tijjani ne a karanta wannan littafi, kuma za mu karanta, za mu karanta, za mu karanta. Kuma ku fito ku zo ku karanta, ku fito ku zo ku karanta. Wannan kenan. Saboda haka littafi Jawahirul Ma'ani za a karanta ta, Durratul Kharida za a karanta, Ifadal Ahmadiyya za a karanta, Kashiful Ilbasi za a karanta, Jawahirul Rasail za a karanta, Hayatu Gausi Zaman za a karanta. Duk wa'annan littattafan za mu ɗauko su, za mu zo mu karanta. Karatu yanzu kuka fara ji ba. Saboda haka dan shehu yanzu ga zabi a wajenka, Shin za mu bar littafin annabin ne kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa, mu ɗauki magananka, ko kuma za mu ajiye magananka ne mu ɗauki maganan Shehu Tijjani? Ka zaɓi ɗaya. Zaɓi ɗaya. So saboda haka ɗan Shehu ƙorafi bai karɓu ba. Ƙorafi bai karɓu ba. Za mu ci gaba da karanta Jawahirul Ma'ani, za mu karanta Jawahirul Khams, za mu karanta Ifadal Ahmadiyya, duk za mu karanta da wayannan insha Allah ta'ala. Saboda haka ya rage ne al'umma a ba su su yi mene, su yi hisabi a tsakaninmu mu da ku. Rigima ce ta littafi dan Shehu, kai ma ɗauko ka zo ka karanta, ba mu katange kowa ba. Shehu Tijjani ya ce Aliyul Harazimi duk abin da aka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani maganarsa ne, kuma ya amince da shi. Ɗauko ka zo ka karanta. Mu mun karanta wannan. Akwai malamin da muka yadda da mene da karantarwansa da rubutunsa yayi rubutu. Ibn al-Qayyim mun yadda da rubutunsa yayi rubutu, saboda ba yana gaya mana falalansa ba ne, maganan Allah ya fassara. To ka je ka ɗauko littafin Ibn al-Qayyim kai ma ka saka. Mu yi 1-1. Ɗauko littafin Ibn Taymiyyah ka saka, Fatawal Hamawiyya. Ɗauko littafin Ibn Taymiyyah ka saka, Fatawa mene Aqidatul Wasitiyya. Ɗauko littafin Ibn Taymiyyah ka saka, Majmu'u Fatawa, ɗauko ka karanta shi. Iqtida'u Siratal Mustaqim fi mukhalafati ashabil jahim, ɗauko ka karanta na Ibn Taymiyyah. Ɗauko littafin Al-Istiqama na Ibn Taymiyyah ka karanta. Duk ɗauko ka karanta su. Mu kuma za mu je makaranta na Shehu Tijjani. Ayi 1-1. Ayi 1-1. Yawa. Zai ce mu fa in ka zagi Ibn Taymiyyah, mu fa ba mu ka zaga ba, shi ka zaga. Da Ibn Taymiyyah mu da ka zage shi da ka yabe shi duk ɗaya ne mu a wajen mu. Kes ɗinka ne wannan. Yawa. Kes ɗinka ne. Saboda mu abin da muke gani shine mun ɗauko littattafan ku mun karanta, kuma ku je ku ɗauko littattafan mu ku karanta. Ba shi kenan ba? Me ya rage? Ayi 1-1. Head to head ta yi balancing. Yawa. Muna girmama Ibn Taymiyyah amma ba ma bautansa. Ibn Taymiyyah na iya yin kuskure a wajenmu. Ku kuma kuna girmama Shehu Tijjani kuna bautansa. To mun yadda za mu ɗauko Jawahirul Ma'ani za mu karanta na Shehu Tijjani, za mu ɗauko Ifadal Ahmadiyya na Shehu Tijjani za mu karanta. Da Allah ku je ku ɗauko Fatawal Hamawiyya na Ibn Taymiyyah ku karanta. Ku je ku ɗauko Al-Istiqama ku karanta na Ibn Taymiyyah. Ku ɗauko ku karanta. Ayi 1-1. Head to head. Ta yi balancing? Kar mu sake jin wani ya fito mana da kazamin bakin sa na cewa wai aje kowa ya je karanta littafin sa. Ba za a je a karanta ba, sai mun karanta naku. Sai mun karanta naku. Kuma ku je ku ɗauko namu ku karanta, mun yadda. Yawa, mun yadda. Ba shikenan ba? Mun yadda. Yanzu wannan littafin, ai littafin Fauzan ne. Allah ya ƙara masa lafiya, yana raye. Mai littafin wanda ya asali mai littafin, wato ainihin Abubakar Abdullahi bin Dawud As-Sijistani ya rasu fa shekara 1100 da wani abu a baya, wanda yayi wannan littafin. Sai Sheikh Salih bin Fawzan Al-Fawzan yanzu ya zo yi sharhi wa littafin. Yanzu gashi za mu samu karanta. To dan Allah, ni fa ban taba jin wani malamin dariƙa a garin nan ya ɗauko Jawahirul Rasail ya saka yana karantawa ba. Littafin Inyasi. Ai kaga yanzu Inyasi bai wuce shekara 40 da wani abu da mutuwa ba, yayi zamani tare da Fauzan. To yanzu gashi mu muna karanta littafin Fauzan. Amma me yasa littafin Inyasi baya karantuwa a gidan rediyo? Me dalili?
Da'awa ce da yawa.
Eh?
Da'awa ce.
A ɗauko Kashiful Ilbasi su sa su karanta mana. Kashiful Ilbasi nawa ne? Na Shehu Inyasi su sa su karanta. Yawa. Kaga da shikenan za a huta ai. To saboda haka mu kiran da muke yi shine za mu karantar a bar mutane su yi mene? Su yi hisabi, a bar mutane su zaba. Haja ce kowa yake bazana shi a kasuwa. Yawa. Kuma kasuwancin nan fata muke yi mene? Allah ya ba mu mene? Ya ba mu sakamakon mu, ya ba mu riba. Yarjuna tijaratan lan tabur. Kasuwanci ne da muke yin ta wanda ba ma tsammanin yankewanta, amma ina da mu samu riban a lahira. Muna yi ne dan Allah insha Allah ta'ala, kuma Allah ya sa mu yi domin sa. To saboda haka dan gidan shehu korafi bai karbu ba. Littafi dai za mu karanta, kuma ku je ku nemi namu ku karanta. Mun ba da dama mu mun buɗe ƙofa, ku je ku karanta. Yawa, ku je ku karanta, ƙofar mu a buɗe take, ku je ku karanta.
Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne babu ikon ƙaurace mata. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu cikin rayayyu, sai mu in muka zo muna da karatun Sunan Nasa'i. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Amin amin.